الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan yini na Juma'a, yini mai albarka mai alfarma. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da alkhairan da ke cikin yinin, ya yi mana gafara, ya sanya mu aljanna. Bayan haka, abin da huduba insha Allah za ta tattauna a kansa yau shine dangane da wasu daga cikin ɗabi'u ko halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa fiye da kowane ɗan adam da ya halitta a bayan ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya zaɓe shi fiye da duk waɗanda ya zaɓa daga cikin manzanni, ya zama shine shugabansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi, ya ba shi ɗabi'u na ƙwarai abin koyi ga kowa, wanda wannan ya sanya ba mu da muka yi imani da shi ba, wanda yake mun yarda da duk abubuwan da ya faɗa da ya aikata da umarninsa, hatta waɗanda ba musulmi ba su ma sun yi ikirari da irin waɗannan ɗabi'u manya na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma tun lokacin rayuwarsa har kawowa yau, har kawowa gobe, har duniya ta tashi, duk wanda zai kula ya dubi tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya gudanar da rayuwarsa, da yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙanƙanin lokaci ya canza duniya, to lallai zai yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na musamman ne. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ɗabi'unsa da halayensa. A cikin Alƙur'ani ya ce, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma banda aka yi cewa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Man yuti Allah, man yuti rasula faqad ata Allah. Ayoyi dai ga sunan da yawa waɗanda ke nuna martaba da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam, har ta kai ga ma'aiki Allah Tabaraka wa ta'ala ce lallai kyakkyawan abun koyi ya kasance a gare ku dangane da ɗabi'u da halayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Dukkan ɗabi'unsa masu shaida sun yi shaida. Mun karanta tun a islamiyoyi kisan yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a garin Makka, da irin yadda rayuwar wannan al'umma take a wannan lokacin na tafka ayyuka na asha iri-iri, wanda ga baki ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya killace kansa, ya keɓe kansa, bai taɓa shiga cikin irin waɗannan kwamacalan na harkan jahiliya ba. Wannan tun kafin ma a tayar da shi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan saboda girmansa da karimci da biyayya da girmamawa da ake masa, hatta waɗanda ba su yi imani da shi ba sun yarda ya hukunci tsakaninsu, wanda yake wannan duk wani 'yan yara na islamiyya za ka ga ana karantar da su wannan. Lokacin ƙadiyyar da ta shafi mayar da Hajarul Aswad a daidai inda yake, mun karanta cewa ƙabilun Larabawa sun zo suna ta jayayya, kowace tana son ta zama cewa ita ta ɗauki wato sharaf, ma'ana tarihi ya rubuta cewa su suka ɗauki wannan daraja na cewa su suka mayar da wannan dutse a inda yake.
Kuma abun aka ja wannan suka ja wannan suka ja, saboda haka nan ba amince ma kowace ta ɗauki wannan abun nan ta keɓanta da wannan darajan ba. Saboda haka nan sun ja daga za su fara faɗa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama tun a lokacin ba a ma aiko shi a matsayin manzo ba, shine suka yadda suka ce to ya zama musu raba gardama, ko kuma suka ce kai sun yadda cewa duk wanda zai fara shigowa daga lokacin da rigima ɗin nan ta kaure, duk wani wanda zai shigo to sanya shi a matsayin alkali wanda zai masu hukunci yaya za a warware wannan matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo manzon sallallahu alaihi wasallama, dukkansu suka ɗauka cewa eh mun yadda, suka bashi wani suna na musamman, al'amin, ma'ana amintacce, wanda baka yadda da shi ba amma ka tabbatar da amincinsa, ka san cewa ɗabi'unsa wato kyawawa ne. Shi yasa masu iya magana suke cewa gaskiya ita ce abin da hatta maƙiyi ya yi ikirari ya yarda da ita. Shi yasa ko yanzu za ka ga cewa za ka ga mutum zai ce kam ni gaskiya ina da matsala da wane ko kuma ban san wane, to amma gaskiya mutumin kirki ne. Ya faɗi haka, shi akwai dalilin sa na dalilin da yasa bai san shi ko kuma yake matsala da shi, ko kila ya hana mashi wani abu na son zuciya zai ji bai san shi, amma ya yarda cewa na ƙwarai ne. To balle kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ya zama sanadiyar sasanci da kuma nisantar zubar da jinanansu a lokacin nan. Suka ce sun yadda. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, suka ce ga matsalansu, ya ce to shikenan ga yadda za a yi. Ya shimfiɗa mayafi, ka ɗauko dutse aka ɗora, ka ce to kowace kabila su kama wani ɓangare na mayafin. Aka ɗaga, aka ɗaga daidai lokacin da ya kai daidai wurin da za a sanya shi, kuma ya ɗauka ya mayar. Shikenan hankali ya kwanta, zaman lafiya ya tabbata, ba a zubar da jinin kowa ba. Kaga wannan ke nuna ma cewa duk abin da maƙiyinka wanda bai yarda da kai ba, bai imani da kai ba, ya yarda cewa kai amintacce ne, har zai sa ka jagoranci, har zai sa ka alƙalanci tsakanin shi da wani shi ma wanda bai yarda da kai ba ɗin, to ka san wannan wato ba ƙaramin daraja ba ne ba. To wannan kenan tun farko kenan. Sannan Alƙur'ani ya zo ya masa wannan shaida na cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana bisa kan khuluq, ɗabi'u manya, abun koyi ga kowa. Akan haka kuma ma'aikin Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu, abin da duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi to ku riƙe shi, saboda dukkan shi gabaki ɗaya alkhairi ne. Shine wanda yake komai nasa babu na jefarwa, komai nasa na karɓa ne, na aiki ne, sai dai wanda aka ce ya keɓanta a gare shi shi kaɗai ne, to shi kenan wannan kuma kai wannan baka cikin wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu, abin da duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da kuma ya hane ku to kuma ku hannu daga wannan ɗabi'u ko ku hannu daga wannan aikin. Kuma a wata ayan ce wa in tuti'uhu tahtadu, har idan kuka yi biyayya a gare shi tahtadu, kun shiryu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanku gabaki ɗayanku kowa zai shiga aljanna sai dai wanda ya kiya, illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, suka ce wane ne zai ki, yana ji yana gani ya ki shiga aljanna? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wanda ya biyayya a gare ni to ya shiga aljanna, wa man asani, wanda kuma ya saba min, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad aba, wannan shine yaki da kansa yaki shiga aljanna. To shi kaɗai yake da irin wannan certificate ɗin daga Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa biyayya a gare shi biyayya ga Allah ne tabaraka wa ta'ala, saba masa saba ma Allah ne tabaraka wa ta'ala, biyayya a gare shi shiga aljanna ne, saba masa shiga wuta ne. Saboda haka daraja da matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan wato matsayi ne na musamman wanda Allah ya zaɓe shi kuma ya girmama shi ya ɗaukaka shi, har ya zama cewa saboda girmama wanda Allah yake ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga cewa hatta a cikin Alƙur'ani wato ba galibi Allah yake kiran sunan manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Sauran kuma duk wani annabi haka ake kiran Ibrahim, Musa, Yusuf, Yaqub, Ismail, wani duk zaka ga ana ta kiransu so da yawa, zaka ga shi na an ambace su. Amma an yi ittifaki a cikin Alkur'ani sau huɗu rak aka ambaci sunan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunansa. Kuma malamai suka ce duk inda ka ga an ambace shi da sunansa ɗin nan, zaka ga sai an gwama wannan sunan nasa imma da manzanci ko kuma da kasancewan shi bawa. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabl. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatiman, duk zuwa ƙarshen irin wannan. To malamai suka ce wannan girmamawa ce da matsayinsa da Allah maɗaukin sarki yake abin nan yake ambatansa. Sa'an nan yana da ɗabi'u wanda duk wanda ya koyi da su, ko ba musulmi ba ne ba, yake da irin wannan ɗabi'un, zaka ga cewa ya zama abin so ga al'umma. Ɗabi'a na gaskiya, ɗabi'a na tsare amana, ɗabi'a na karamci, ɗabi'a na ga sunan bila adadin, wanda yake kuma irin waɗannan ɗabi'un su ne ya zama cewa sun yi ƙaranci a cikin mu musulmi, wanda yake ya kamata a ce a wurinmu ake gani kuma ake abin nan ake koya. Duk irin abin nan abin da kake yi, in ɗan kasuwa ne kai, ko ma'aikacin gwamnati ne kai, ko mai kuɗi ne kai, ko menene, ka zama cewa ka sifatu da irin sifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba za ka iya duka ba, amma fa tashabbahu, a kamanta, a kamanta, domin kamantawa da mutanen ƙwarai akwai riba a cikinsa, akwai tsira a cikinsa. Saboda haka ka zama cewa kana da gaskiya, kana taimaka ma gaskiya, kana nisantar ƙarya, kana da amana, kana da riƙon amana, kana nisantar cin amana, kana da karamci. Ya zama cewa kaka zama mai mako gwargwadon abin da kake da shi, ya zama ko kankane ne, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Kafin wani ya ba da miliyan kaza, kai naira 100 kake iya bayarwa, ita ce miliyan kaza, ita ce miliyan kaza naka, kuma sai Allah baka sakamako kamar wanda ya ba da miliyan 100. Saboda akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhami guda ya rinjayi dirhami 100,000. Hadisi ne ingantacce. Sahabbai suka ce menene ya kai dirhami ɗaya, naira guda ɗaya ta rinjayi 100,000? Ce eh, wannan mutum ne wanda yake mai malalin dukiya ga ta nan bila adadin, ya ɗan tsunkuli ɗan kaɗan miliyan 100 ko 100,000 ya bayar. Wannan kuma baya da shi, ɗan abin da yake da shi ɗinan ya raba ya ba, ƙila naira 10 gare shi, ƙila naira 100 gare shi, ya ce to ga naira 50. To wannan ƙarfin halin da kai, to ƙarfin imani ne, ladan da zaka samu, zaka samu kamar wancan wanda ya danda kana da yanda yake da shi, ƙila da kai fiye da abin da ya shi sanya kada mutum ya ga cewa a'a, duk lokacin da aka ambaci ana neman wani abu domin taimaka ma addinin Allah, ko kuma ba a nema ba, shi kansa ya ga ya kamata ya yi, kada ya ga cewa a'a, sai ya fara duba wane fa yana da kuɗi, Alhaji wane me ba da kaza ka, sai ka ga cewa ma mutum ma ya mance da kanshi, shi kamar ma ba a magana da shi, har ya haramta ma kansa samun irin wannan ladan. To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ɗabi'ansa akwai karamci, kuma yana son kowane bawa ya zama mai karamci gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya baka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka masu kuɗi su bayar, waɗanda yake talakawa su bayar su ma gwargwadon halin su, a tsare amana, a zama masu gaskiya a ofis, a kasuwa, a masallaci, a ina ne ko ina. Ka zama mai tausayi, ba mai busassan zuciya ba. Ka zama mai adalci cikin hukuncinka tsakanin iyalanka, cikin hukuncinka tsakanin waɗanda suke ƙarƙashinka da sauran dukkan waɗanda kake abin nan mu'amala da su. Har ya zama cewa sai ka zo ka samu shaida ta ƙwarai, idan ka rasu irin wannan abin da kake yi shi mutane za su faɗa. Don komai kake mutum, in kai ba mutumin kirki ba ne, zai ce wane gaskiya yana taimaka min ko kuma yana bani, amma dai gaskiya ba, amma gaskiya ɗan iska ne. Amma wani bai taɓa baka komai ba, amma ba za ka iya furta ka faɗi wannan kalma dangane da shi ba, za ka ce mutumin ƙwarai ne. Yanzu cikin satin nan muka yi rashin ɗaya daga cikin manya-manyan limaman babban birnin tarayya Abuja, a Sheikh Abdul Dabo, limamin Uthman bin Affan. Cikin ikon Allah za ka ga cewa duk wani wanda yake buɗe baki ya magana, wallahi za ka ga cewa ya yi magana kyakkyawa dangane da shi, saboda Allah maɗaukin sarki ya albarkace shi da wasu ɗabi'u kusan za ka ce kusan ya keɓanta da su a cikin jama'a. Ka samu mai irin wannan, to daɗewa kake baka samu mai irin wannan ba.
Wanda ke tare da shi, wanda ya san shi, to zai ji mamaki ko kuma zai daɗe yana juyayin rabuwa da irin wannan bayan Allah. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya waɗanda suka riga mu, Allah ya rahamshe su. Mu kuma da ke da rai, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai. Allah ya mana gafara, Allah ya sanya mu iske su muna masu imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.